To a Najeriya akwai wanda ya wuce zargi ne? Abinda ɗan Bello zai iya yin fiye da haka in dai dan a ɗauki nauyin mutum ne ya fito i ɓata wa wani mutumin da yake da mutunci suna. Wannan abun ba farau bane a
Amma wai me zai ɗaga muku hankali ne?
To kuma shi Murtala wani mutum ne wanda Allah ya halicce shi irinsu ba su da yawa a cikin al'umma. Domin idan ka zo ka ce za ka yi wani abu dan ka ɓata wa Murtala, maimakon ka ɓata wa Murtala farin jini za ka yi wa jawo Murtala. Saboda a ƙunshin gwamnatin jihar Kano, ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba cewa taimakon da Murtala yi wa al'umma kuma yake wa al'umma, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya yi wa al'umma irin wannan taimakon. Saboda haka idan ka ɗauka za ka gani mutanen da in Murtala ya zo gari suke zuwa ƙofar gidansu su tsaya don su gan shi kuma su samu waraka, ba a samun wannan mutanen a gidan mai girma tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Zakaran da Allah ya nufa da cara, wallahi ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Na Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano.
To me ke tafe da kai wannan fili?
To abin da yake tafe da ni wani abu ne mai abin dariya kuma abin mamaki, musamman ga 'yan jam'iyyar adawa, shine gwamnatin jihar Kano da take wa jam'iyyar APC adawa. Kusan abin da muke zargi kamar abin da suka wannan ɗan Bello ya yi wa Murtala Sule Garo shine kamar ɗaukan nauyinsa aka yi domin ya fito ida da shekarsashi da hasken da Murtala yake da shi a idon jama'a. Kuma abin da su 'yan Kwankwasiya suka kasa ganewa, musamman wanda suka ba da dama a yi wa Murtala wannan abin, shine kafin ɗan Bello yi wa Murtala wannan abin da yi wa Murtala yanzu, ya yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuma ya yi wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Gara ma Murtala hotunansa ya ɗauka na kirki, bai canza masa halitta ba, bai canza masa kamanni ba. Amma abin da yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine shi in zai yi magana a kansu sai ya canza musu kamanni, ya saɓa wa Injiniya Abba Yusuf kamanni tukun yake magana a kansa. Kuma a cikin bidiyon da zaka ga yana yi, ina ganin a cikin wata 2 da kwana 10 sai da ya yi wa gwamnatin jihar Kano bidiyo 8 zuwa 9 wanda yake nuna gazawa da kasawa, wanda yake nuna ƙalubalen da gwamnatin jihar Kano take cike da shi, wanda yake nuna kamar rashin tausayi da rashin imani na mai girma tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gurin sa hannunsa dumu-dumu wurin hana Abba yi aikin da ya kamata yi, wanda yake ba shi umarni, wanda daga haka ne Abba ya kasa cin nasara akan irin nasarorin da yake ganin zai iya ci a lokacin sa.
Wai kai ma ka ce gashi ya yi musu kafin ya yi wa shi jagoran ku a wannan karan, ta ina kuma za ka Murtalan ai jagoran ka ne.
Gaskiya ne.
Ta ina za ka yi zargin kuma cewar su suka ɗauki nauyinsa kuma ya muku wannan abu bayan kowa yake yi wa?
Kafin wannan lokacin wannan bidiyon ya fito, akwai hotonsa da shi da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ita ce anti-corruption. Wannan abun shi yake nuna mana cewa a nan aka ba shi dama na izo yi wannan abun. Mu abin da muke zargi kenan. To kuma shi ne.
Wai amma wai me zai ɗaga muku hankali ne kuke ta kira zargin cewar ɗaukar nauyin sa kai bayan abu ne ya riga ya faɗa kuma a bayyane, kuma a jawabansa alamu sunan ku ne kuka fara tsokano shi ko kuma kuka taɓa shi, ramuwa ce abin da yi?
Babu maganar wai ɗaga hankali ba, magana ce ta ɗaga hankali ba. Abin da nake kallo shine a baya fa akwai ɗan jaridar da ya fito ya yi wa mai girma tsohon gwamna irin wannan abin. Ciki da gaskiya bana ganin wuƙa za ta huda shi. Idan ɗan Bello na da gaskiya, ai bai kamata ya yi irin na wancan ɗan jaridar da ya gudu ba. Sai ka tsaya tun da ka faɗi abin da kake ganin gaskiya ce. Ita gaskiya ba ta ɓuya, ko an binne ta sai ta fito. Tsaya, mutanen da ka fito ka bayyana wa wannan abun su za su baka kariya na ka zauna ka ci gaba da walwala. Ba daidai ba ne ɗan Najeriya a ringa ɗaukan nauyinsa yana zuwa yana ɓata mutuncin masu mutunci kuma ya gudu ya bar ƙasar saboda gudun wani abu. In ɗan Bello na da gaskiya, Kano mahaifarsa ce, garinsa ne, ‘'yan uwansa suna Kano, danginsa suna Kano, ya faɗa i tsaya tsayin daka akan abin da yake. Idan ɗan Kwankwasiya ya yarda da abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne, shin ɗan Kwankwasiya ya yarda abin da ɗan Bello ya faɗa akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabiru Yusuf a baya na nuna rashin ƙwarewa da gazawa da abubuwa na rashin kyautawa da gwamnatin Kano take wa mutane, ya yarda cewa duk Abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan abin da ya faɗa wa mai girma ɗan takarar mataimakin gwamna gaskiya ne, to abin da ya gaya wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kamannin da ya canja wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shi ma duk 'yan Kwankwasiya sun yarda akan wannan abin gaskiya ne.
Wai ganin su a baya da ya musu ba su fito sun yi martani ko kuma sun ɗaga hankulansa ba, gyara ne ya musu hannunka mai sanda inda ake ba daidai ba kuma suka gyara. Wannan kada kuma iya cewa ya yi wani bincike ne ko kuma ya kawo abin da kila talakawa ko kuma wanda ba sa cikin tsarin ba su sani ba na irin zarge-zarge ko kuma inda yake tunanin an kai dukiyar al'ummar jihar Kano a lokacin da suke mulki.
Bari in gaya ma wata magana.
Ba kamata a ce ku zauna kuma ku ƙara duba inda ake da matsala ko kuma abin da ya kamata a yi na doka ko kuma a san yadda za a yi a sasanta a kuyi ba a wuce wurin?
Kamar yadda na gaya maka, ai a Najeriya ba wanda ya wuce zargi. Ai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zarginsa aka yi da ya je Morocco ya yi gidan gona wanda babu irinsa a Afirka. Ya je Dubai yana da kamfani da plaza da sauran abubuwa. Duk abin da aka zargi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗiban kuɗin ƙasa da zuwa da yin wannan abin, shi ma gaskiya ne, kamar yadda ake zargin Ɗan Bello ya yi zargin Murtala Sule Garo ya yi wannan. Receipt kuma da za a buga da takardu, akwai mutumin da ba iya signing kawai ya iya ba, zai iya canza murya yi kamar kai kake magana ba kuma kai kake magana ba. To dan Ɗan Bello ya fito da risitai, ya fito da wani abu, waye Murtala da ba za a iya yin duk abin da ya iya a samu wani ya kwaikwaya a yi amfani da shi don a cutar da Murtala ba?
Yanzu menene matsayin ku dai game da wannan bidiyo da kuma abubuwan da Ɗan Bello ya bayyana?
Ni abin da Ɗan Bello ya bayyana ban yi mamaki ba, saboda akwai irin su Ɗan Bello suna nan da yawa a cikin faɗin garin nan wanda in an so a yi amfani da su don zubar da mutuncin mai mutunci za a iya yin amfani da su. Haka kuma gwamnatin Kano nake jan hankali, wannan ba zai zama mafita na cewa wai idan mutum Allah ya mar wata baiwa ko yana da wani abin da ake ganin in an bar shi zuwa gaba wasu mutane za su shiga wani yanayin da ba daidai ba, wai a ɗauko wasu mutane a ɗauki hayar su a ba su dama don su zo. Shi kuma wanda suka yi hoto da Ɗan Bellon nan ake zargin kamar shi yayi wannan abun, wallahi ya bani mamaki kuma bai bani mamaki ba, domin duk abin da nake kallon wannan mutumin zai iya yi, wallahi zai iya yi, saboda mutum ne wanda Allah ya hore masa ƙarya, Allah ya hore masa hassada, Allah ya hore masa ƙyashi, mutum ne wanda ya fiye fankama da cika baki. Saboda haka duk abin da aka ce zai fito daga bakinsa, ni da shi ina zaune a ofis ɗinsa ya kalle ni ya ce saboda tsabar gaskiyar da yake da ita, idan ya kalli bango ya ce tsage, tsagewa zai. Tun da Allah ya halicce ni ban taɓa ganin mutum maƙaryaci irin wannan bawan Allah ba.
Wai maganar matsayar ku game da abin da Ɗan Bello ya bayyana, abin da nake nufi, a shin kun gamsu cewar wannan abubuwa ne da aka yi su kila a zaman da kuke mulki a bayan fage, ko dai ƙarya ne ba ku gamsu da shi ba?
Ai batun ka tambaye mu mun gamsu da shi ma bai taso ba, domin inda mun gamsu da shi ba mu zaka tambaya ba, wanda suka yadda suke yada abin su ne 'yan Kwankwasiya, su zaka tambaya. Abin da Ɗan Bello ya gaya wa Kwankwaso da Abba gaskiya ne, idan ya tabbata gaskiya ne akan zargin da ya musu, to sai su zo su kalli abin da Ɗan Bello ya yi wa Murtala, shi ma su ɗauke shi a matsayin gaskiya. Wannan shine magana kawai.
Menene saƙonka na ƙarshe ga
To saƙona na ƙarshe shine ina jan hankalin gwamnatin jihar Kano. Shi Murtala da shan Allah ne. Allah ne ya yi shi haka, haka kuma iso iga abinsa. Wannan yin abubuwa da fito da abubuwa na zubar da mutunci ko na taɓa daraja ba shi zai rage farin jinin Murtala a idan al'ummar jihar Kano ba. Allah ya dasa abinsa, Murtala na da ɗabi'ar kirki wadda mutane suka gani suke so su kwaikwaya daga gare shi, domin duk mutumin da ɗabi'arsa yi wa mutane alheri da kyautata wa mutane, in ka fito da bidiyo irin na Ɗan Bello ko da ƙarya irin ta Ɗan Bello sau 100,000, sai dai ka ninka masa farin jininsa a idan al'umma. Domin na yi imani da abin da Ɗan Bello yi wa Murtala ba rage wa Murtala daraja i ba, ƙara wa Murtala daraja i. Domin me yasa a baya idan Ɗan Bello na iya fito da irin waɗannan abubuwan, ai ba su Murtala ba ne suka fara yin gwamnati a Kano. Ina sauran na al'ummar da suka jagoranci Kano a baya, me yasa bai fito da shi ba sai yanzu? Ko kuma yanzu ita gwamnatin Kano abin da take kallo barazanar ta a rayuwa shine Murtala Sule Garo, shi kaɗai ne wanda zai iya zame mata matsala. In ba an taɓa mutuncin Murtala ba, gwamnatin tana ganin ba za ta iya sakewa ta yi abin da ya kamata ba.